Yanzu wani da ya tashi sai ya ce shi an ce wai a harami ba a yin tsintuwa, amma shi yana son ya gwada. Sai ya kira wani mutum ya ce masa, za ka aikin hajji? Ya ce eh. Ya ce to ga dinare 1000 a cikin jaka, ka je ka aje shi a cikin harami kawai, ka koma gefe ka zira ido ka gani. Duk wanda ya ɗauka ya ci giya to mutumin kirki ne, ka ce na ban masa. Wanda kuma kaga ɗauka ya tafi bai ci giya ba, to ka bi shi a baka, karɓo min kuɗi na. Shikenan sai ya je ya aje kuɗi, ya koma gefe yana ta kallon kuɗi. Jama'a suna ta ɗawafi, wasu suna sa'ayi, wasu suna sallah, wasu suna kaza. Shi kuma akwai wani mutum da talauci ya dame shi a lokacin, yana cikin tsiya da talauci. Sai ya ce wa matarsa, kai, ni fa gari ya mun zafi, ina cikin wahala, ina cikin kunci. Ta ce, ah, kai kana Maka ga Ka'aba, ka ce kana cikin kunci? Ka je ka gaya wa Allah mana, ka je kai dawafi, kai dawafi, ka ce wa Allah baka da shi, ka ga abin da Allah zai ma. Ya je ya yi dawafinsa, ya yi dawafinsa, ya yi dawafinsa. Shikenan yana zagayawa kuma ya fito sai ya ga wata jaka, ya buga ya ji kuɗi ne kawai, sai ya ɗaga ya sama da ita, sai ya tafi gida. Idan mutumin yana bin sa, yana kallon sa, yana kallon sa, ya je shige gida. Sai ya ce wa matarsa, alhamdulillah, kin ga shawarar ki tayi, na je na yi dawafi, na roki Allah ya ban kuɗi, sai kuma ga kuɗi. Ta ce a'a, wannan ba naka ba ne, wannan cigiya ake yi, in an yi tsintuwa a harami ba a ɗauka, cigiya ake yi, je ka ka mayar, wannan kuɗin ba halal ba ne, ka je ka mayar. Shikenan ya kwana ya bi shawarar matarsa, ya tafi da kuɗi harami. Yana zuwa sai ya aje. Sai mutumin ya biyo shi a baya ce, kai, ba na ga ka ɗau jakan nan ba da? Ya ce wallahi na ɗauka, sai kuma matata ta ce min ai ban kyauta ba, kayan jama'a ne, na da shi. Sai ya ce to wannan kuɗin dama wani ne ya turo ni da shi, ya ce na ajiye in tsira ido, idan na ga wani ya ɗauka ya dawo da su, ta ya nuna mutumin arziki ne, a ban masa. Da haka yanzu na ban maka, mu je in gaya mata ka shaida cewa yanzu kuɗinka ne, a ci gaba da shagali da su. Kaga wannan gwada amana ne. Yanzu ka gwada amana, gwada amana ake yi a ga wai mutum mai amana ne, mai gaskiya ne, mai alkawari ne, sai a gwada. Eh, kaga ya samu mata ta gari. Shi yasa Imam Bukhari ya rawaito hadisi daga Huzaifa, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mala'iku sun karɓi ran wani mutum daga cikin wanda suka gabace ku. Sai suka ce masa, kai ka taɓa aikata alheri kuwa?